Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Labarin da yake iske mu a daidai wannan lokaci na nuna cewar an rufe hanyar Kano zuwa Babura daidai garin Kunya sakamakon rikicin manoma da makiyaya. Hausa kan ce gwanin na iya shine a rana, amma gwanin ban iya ba yana inuwa zaune abinsa. Wani matashi ya faɗa komar 'yan sanda bisa zarginsa da ɓata wa jarumin nan na fim ɗin kwana 90 mai dogon zango suna. Bacci mai nauyi ya janyo wani mai gadi zaman gidan yari har na tsawon watanni 6. Ko mai dalili? Wannan kishin ƙasa ya ja kunnen hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa kan wata badakala da take faruwa a ƙauyuka gudun kada a yi baba na ɗaka gemu na waje. Za mu ji hasashen da masana suka yi musamman a fannin zamantakewar ɗan adam, inda suka yi nuni da cewa zafin talauci shi ke haifar da cutukan damuwa har ma da ƙaruwar aikata manyan laifuka na ta'addanci tsakanin mutane. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Tun bayan da babban bankin ƙasa wato CBN ya sanar da sauya fasalin takardun kuɗin ƙasar nan, wato dai ₦1,000 da ₦500 da kuma ₦200, ya sanya al'ummar ƙasar nan suka fara shiga cikin garari. Domin kuwa a yanzu zancen da nake da ku an samu ƙaruwa hauhawar farashi a faɗin kasuwanni a jihar Kano. Ko da yake dai al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da abin da ya haifar da ta'azzarar kayayyakin masarufi a ƙasar nan. Wasu daga cikin mutane na da'awar cewar a yanzu haka dai tuni masu kuɗi sun fantsama kasuwanni suna bi gonaki domin siye kayayyakin amfanin gona suna damfarewa, maimakon damfare tsabar kuɗi da za a canza, kaga idan an canza babu yadda za su da kuɗin kenan. Wasu kuma na bi duk inda suka ga wani kaya masu amfani suna siyewa. Hatta ƙasa wato dai fulotai an ce su ma sun yi tashin goron zabi bisa al'akari da yadda masu kuɗi suka damfare su kuma suke fitowa da su a daidai wannan lokaci domin dai batar da su. Ko a kwanakin baya ma an hango yadda jami'an hukumar ta EFCC suka kai farmaki a kasuwar canja kuɗaɗe ta nan Kano. Wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke nuna cewar hukumar ta EFCC ta batsa jami'anta domin bin duk inda aka dankare kuɗaɗe aka ɓoye a fito da su domin kama inda aka ajiye irin waɗancan kuɗaɗe. Har ma a shirye-shiryenmu na baya hukumar ta EFCC ta fitar da wata sanarwar cewar ta hango wasu gwamnoni guda uku waɗanda suke ƙoƙarin karkatar da kuɗaɗen albashi su kuma canza alabashi table payment a biya ma'aikata kuɗi a hannu. Kaɗan kenan daga cikin zarge-zargen da al'ummar jihar Kano ke yi game da batun sauya kuɗaɗe. Wata majiya mata ta musamman ta bayyana cewar hukumar ta EFCC da haɗin gwiwa da babban bankin ƙasa sun gano cewar kuɗaɗen da gwamnati ta buga domin su zagaya tsakanin jama'a don rage raɗaɗi da talauci rabi ne kaɗai suke zagawa, sauran kuma an dankame an ɓoye. Abubakar Ibrahim Gwamnati ikon Allah, wani mai fashin baki ne kan al'amuran yau da kullum, ya yi kira ga hukumar EFCC cewar da ta kai ziyarar bazata zuwa ƙauyukanmu domin ta ga yadda masu kuɗaɗe ke ta fitar da kuɗi suna siyayya babu ji babu gani. Wanda ya ce hakan zai haifar da gagarumin tashin farashin kayayyaki a nan gaba.
Babban abin da ya kamata gwamnatin tarayya ta kula, wannan abin kada ya zame wa talaka ya jefa shi cikin halin ni'asu saboda hauhawar farashin kaya. EFCC ta tashi ta tafi kasuwar ƙauye ta je ta sa ido, abinci suke ta sayewa da kuɗin nan da shanu su zo su zube a jeji a maimakon kuɗin a buhu. Kuma a gargaɗi masu canji masu hada-hadar kuɗi na waje, saboda haka su ma duk mutumin da izo i canji kuɗin da ikai naira miliyan 100 ikata a buhu, kar ka karɓa, ima taransu fa shine abin da ya dace da kai in dai gaskiya kasuwancin ka na Allah ne. Ku guji cakuɗa dukiyoyinku da haramu.
Abubakar Ibrahim Gwamnati ikon Allah kenan. Tun a baya dai masana tattalin arzikin ƙasa sun bayyana cewar dama duk lokaci irin wannan ana samun tashin goron zabi na kayayyaki. Har ma suka ba da misali rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen Ukraine da Rasha, shi ma dai ya ƙara ta'azzara yanayi da kuma wannan yanayi da ake ciki na siyasa da kuma hauhawar tashin farashi a faɗin duniya. To idan Allah ya kai mu shirye-shiryenmu na gaba dai za mu ji ta bakin masana. To sai dai yayin da al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da hawa farashi, Shi kuwa masanin halayyar ɗan adam ɗin nan Profesa Sani Lawan Manumfashi na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya bayyana cewar ƙaruwar talauci shine ke haifar da sauran manyan laifuka a faɗin ƙasar nan. Har ma Profesan ya tsokaci da cewar hatta cutar damuwa da ma tashin hankali da al'umma ke faɗawa a ciki na da alaƙa ta kusa da talauci. Hatta yin garkuwa da mutane shi ma dai san makal iji Profesa.
Saurin fushi, saurin ɗaukar mataki, mummunan mataki, saurin harzuka har a kai ga kisan kai cikin ɗan lokaci kaɗan yana biyo bayan da damuwa da ta'addabi mutane a wani lokacin. Ƙalubale na rayuwa tsakanin al'umma shine girman talauci da faɗaɗar talauci a cikin al'umma, domin duk inda talauci yake, mun sha faɗa, ba za a samu zaman lafiya ba. Talauci yana sa ɗacin rai, talauci yana kawar da imani, talauci yana kawar da hankali, talauci yana kawar da tunani.
Profesa Sani Lawan kenan, malami a Jami'ar Bayero da kenan Kano. To amma dai idan inda ranka ya karatun baya ko a farkon wannan shekara an ga yadda talaucin ya haifar da gagarumin tashin hankali, inda aka samu malami ya garkuwa da ɗalibarsa, wato dai batun ƙaramar yarinyar nan Hanifa, inda ya garkuwa da ita bayan ta gane shi ya shaƙe ta ya kashe. Sannan kuma ko a baya bayan nan a hango yadda wasu mutane su huɗu suka yi garkuwa da wani ɗan ƙanƙanin yaro mai suna Hamza a can ƙaramar hukumar Doguwa, inda shi ma suka kashe wannan yaro bayan sun yi garkuwa da shi. Akwai dai tarin misalai na yin garkuwa da ƙananan yara da kashe su da ma fyaɗe da sauran manyan laifuka da ake zargin ya haifar da wannan al'amari. Labarin da yake iske mu a daidai wannan lokaci na nuna cewar an rufe hanyar Kano zuwa Babura daidai garin Kunya sakamakon rikicin manoma da makiyaya da ya ɓarke a yammacin yau Talata. Bayanan da Freedom Radio ta samu a daidai wannan lokaci sun nuna cewar kusan mako guda kenan ana ɗauki ba daɗi tsakanin waɗannan al'ummomi guda biyu. A yin wata ziyara da wakilinmu Bashir Sharfaɗi da sauran abokan aiki suka kai a daidai wannan lokaci, sun ga yadda wani dangi suka zagaye gawon mahaifinsu suna kuka sakamakon yadda rikicin ya ritsa da shi.
Allah ka hige mana gaba dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka suka mana a garin nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai a yammacin yau ɗin dai makiyayan sun kai mummunan hari a unguwar Kuka Bakwai da ke Kunya, inda suka hallaka mutane da dama tare da jikkata wasu da dama. To sai a kasance da mu a cikin shirinmu na An Tashi Lafiya domin jin cikakken rahoto da ma shirye-shiryenmu da ke biye. Allah ka ƙarshen wannan al'amari. To kafin mu je ga ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello, filin Inda Ranka zai gayyato Ahmad Salisu Bacirawa, wanda zai kama na yadda ta faru kan wani zargi da ake wani matashi da yake fakewa da guzuma yana harbin karsana. Sai dai ya faɗa koman 'yan sanda. Ana dai zargin wannan matashi ne da shiga hanci da kudindine na jarumin fim ɗin nan na Kwana 90 mai dogon zango, wato Malam Ali. Ɗan mutan Bacirawa, gare ka.
Tun da fari dai Abdultahir, wanda aka fi sani da Malam Ali a fim ɗin Kwana 90, shi ne ya ƙorafi gurin 'yan sanda cewa wani matashi mai suna Imam Abdullahi Indabawa na yunƙurin ɓata masa suna ta hanyar tsoratar da shi cewa ya yi ƙoƙari ya fanshi kansa ta hanyar biyan kuɗi ko kuma ya tozarta shi a idon duniya, kamar yadda Malam Ali ya ƙarin haske.
Wani bawan Allah mai suna Aliyu Imam Indabawa ya kira ni da misalin ƙarfe 7 na yamma, yake tambaya na cewa in ba shi kuɗi ko kuma zai tona min asiri, zai ɓata min suna a duniya. So da na je yayi wannan maganar, sai na ce kawai ya je da abin da zai yi, tunda na san ina wani stage ne da kowane lokaci za a iya kira na a maybe a mun barazana, tunda Allah ya ɗaukaka ni, alhamdulillah. Bayan kwana 2 kwana 3 na dawo Kano, sai na ga ana ta kira na a waya, ana tambaya na cewa an ga chat a social media na ta trending da lamba ta, an yi chatting na batsa wanda bai kamata ba dai, na rashin mutunci. Ni dai ba ni ba ne ba, na farko kenan. Ya ɓata min suna kuma ya min illar da ba zan taɓa manta a rayuwata ba. So ina buƙatar gaskiya a ɗauki mataki irin wanda ya kamata a kan shi.
Imam Abdullahi Indabawa shine wanda ake zargi da yin wannan ikirari, ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske.
Akwai wata ƙawata aminiyata ta turo min cewa ga irin kalaman da yake mata, shine ta turo min da chatting ɗin da suka yi. So bayan ta turo min ne sai na ga abin ya ƙazanta, har ga Allah ban ji daɗi ba. Sai na ce to wannan kina ganin ko za a iya bin sa a yi masa nasiha ne? Take cewa to ba matsala, shine take turo min da lambar wayarsa.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan Kano, ya ce za su faɗaɗa bincike, da zarar sun kammala kuma za su gurfanar da wanda ake zargi a gaban kuliya.
To Allah ya sanya mu dace, an gaida raskwana uwan lissafi. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Daga jihar Filato kuma wani mai gadi ne zai tsinci talatarsa a Laraba sakamakon naumin sakilin, wato dogon bacci da yi. Hatta kai an gurfanar da shi a gaban kotu tare da yanke masa hukunci na tsawon wata 6 na zama a gidan yari. Wakiliyarmu Maryam Zubairu Gaya za ta warware zare da abawa.
Kamfanin dillancin labaran ƙasar nan ya rawaito cewa a yayin yanke hukuncin, kotun ta ce baccin da mai gadi Abubakar Haruna ke yi a bakin aikinsa ne ya baiwa barayi damar shiga yin sata a gidan. Roduna da rufin kwanuka da sauran abubuwa. Alƙalan da suka saurari ƙarar da suka haɗar da Malam Sadiq Adam da kuma Mr. Yinci Dolnano sun yanke hukuncin ne bayan da Haruna ya amsa laifinsa na yin ko in kula da aikinsa. Sai dai mutumin ya roƙi kotu da ta sassauta masa. Alƙalan sun yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ne ko kuma tarar naira 10,000. Sannan an buƙaci mai gadin da ya baiwa wanda ke ƙarar tasa naira 5,000. Tun da fari lauyan mai shigar da ƙara, Ibrahim, ya shaidawa kotun cewa wani Adamu Ismail ne ya fara shigar da ƙarar ranar 25 ga watan Agusta a ofishin 'yan sanda da ke Nasarawar Gawon. Ya ce Haruna yana gadi ne a gidan 'yar uwar Ismail.
To an gaida 'yar mutan Gaya. To idan muka da nan Kano kuma, wata kotun ce ita ma a nan Kano ta ba wa wani mutum zaɓi na biyan tara ko kuma ɗaurin watanni 6 sakamakon samunsa da laifin kulle abokinsa a ban ɗaki a gidan wanka a kasuwa har sai da jininsa ya hau. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari da ma wani.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar da Adawu Muhammad a kotun shari'a musulunci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ismail Muhammad Ahmad. Kotu mai lamba 1 da ke fagen alluna bisa kunshin tuhumar razanarwa, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa. Ana da zarginsa da kulle abokin kasuwancinsa mai suna Ibrahim Salisu a banɗaki da ke kasuwar Kwari sakamakon wata sa'insa da ke tsakaninsu. Kuma haka ake zargin ya haifar masa damuwa har sai da ya karya ƙofar banɗakin. Lauyan da ke kare shi, Barista Abubakar M. Gagare, ya roƙi kotu da ta sassautawa wanda ake tuhuma saboda ya nuna nadamarsa, kuma kotu ta amince, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ko taron naira 12,000, haka kuma zai biya mai ƙara naira 10,000. Da ƙarshe kotu ta ja kunnensa akan wannan ɗanyen aiki.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 54 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur, 'yan sanda ne sau gurfanar da wasu matasa, wato Isyaku Umar da Muhammad Abubakar, bisa kunshin tuhumar haɗa kai da shiga waje ba da izini ba da samar da munar rauni. Mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati Barista Aminu Kawu, ya buƙaci a karanto musu kunshin tuhumar, inda jami'in kotun Muftahu Aminu Ɗanbatta ya karanto musu, kuma sun amsa laifinsa na farko, sun kuma musanta sauran. Ana da zargin su da zuwa gidan wani mutum inda suka ce shine yawa ‘yar uwarsu juna biyu, hakan yasa suka lakaɗa masa duka, ita kuma matarsa wadda take ɗauke da juna biyu nan take firgici sa cikin nata ya zube. Kotun dai ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 29 ga watan 11 na wannan shekarar domin sake gabatar da su.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. A yau ne a gurfanar da mutanen nan su huɗu da ake zargin su da yin garkuwa da yaron nan mai suna Hamza da muka taɓa baku labari a can garin Tudun Wada. Wato dai mai shekaru 5 har ta kai bayan garkuwa da shi kuma sun kashe shi. To shin koya zaman kotun ya kasance? Wakiliyarmu Asama'u Muhammad Sani tana da ci gaban labari.
Matasan da ake zargi sun haɗar da Adam Ibrahim da Abdul Mas'ud, sai Fidda Ɗahiru da kuma Bashir Bakanike, dukkaninsu mazauna ƙauyen 'Yantama da ke ƙaramar hukumar Doguwa. Kotun Majistiri mai lamba 48 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rabi Abdulkadir ce ta aike da matasan huɗu da ake zargi da yin garkuwa da yaron tare da hallaka shi gidan gyaran hali. Ana dai zargin matasan da laifin haɗa baki da yin garkuwa da yaron mai suna Hamza Hamisu a ƙaramar hukumar Doguwa, daga bisani kuma suka nemi kuɗin fansa har naira miliyan 20. Magatakardar kotun Muhammad Sani Kofar Kudu shine ya fassara musu kunshin tuhumar a zaman kotun na yau. 'Yan sanda dai sun zargi cewa matasan sun sace yaron sun kuma nemi kuɗin fansa naira miliyan 20 kafin daga bisani a yi zargin cewar sun kashe shi sun kuma sanya gawarsa a cikin buhu. Daga bisani ne kuma suka haɗa rami suka binne gawar. Kotun da ya ta ɗage wannan zama zuwa ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2023 domin a sake gurfanar mata da waɗannan matasa.
To an gaida Ma'u, Allah ya sanya mu fi ƙarfin zuciyar mu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. A Lahadin da ta gabata ne aka yi wani gagarumin taro a jihar Kano domin dai karrama 'yan asalin jihar Kano, musamman waɗanda suka yi abin a zo a gani a fanni daban-daban. Har ma a yayin wannan taro aka bayyana ƙwazo da nagarta ta CSP Magaji Musa Majiya.
Ɗan sanda ɗan asalin jihar Kano da yake ba da gagarumar gudunmawa wajen samar da gagarumin zaman lafiya a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kwamar Kabir Ado Minjibir, magayaƙin Minjibir, shi ne ya bayyana Majiyan a matsayin zakakuri kuma jajirtacce wanda yake taimakawa wajen ci gaban al'ummar jihar Kano wajen tsaron lafiya da dukiyoyi har ma da ababen hawa. Kwamar Kabir Ado Minjibir ya bayyana haka ne a liyafar cin abinci da aka shirya domin dai girmama irin su Majiyan da ma ƙara samun girma da yi daga SP zuwa CSP.
Wannan taro na yau ya nuna kyakkyawar mu'amala ta shi CSP Magaji Musa Majiya da al'umma a cikin aikinsa, domin na tabbatar ku shaida ne kamar yadda wannan guri ya cika, ba dan yana da kyakkyawan mu'amala ba, ba yanda za a iya tara manyan mutane da suke wannan guri. So duka a madadin dukkan al'umma da muka haɗa a wannan guri, da wanda suka samu zuwa da wanda ma suka ba da uzuri, muna ya taya shi murna, sannan kuma muna daɗa bashi shawara akan ya ci gaba da riƙe gaskiya da riƙon amana a cikin aikinsa.
Shi ma dai a nasa jawabin Magajin Musa Majiya ya bayyana farin cikinsa kan wannan gagarumar liyafa da aka shirya masa ta samun girma daga SP zuwa CSP.
Murnar da al'umma suka yi ta fi min farin ciki fiye da wannan mukami. Wannan ba ne na farko ba, kuma in dai muna rayu ba shi ne na ƙarshe ba. Kuma lokaci na ne ya dama can aka bani. Amma soyayya da al'umma suka nuna min, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ta fi min farin ciki fiye da wannan mukami. Alhamdulillah. Wannan ne yasa ban taɓa yin wani abu na taro idan na samu ƙarin girma ba kamar wannan kari.
Taron dai ya samu halartar manyan 'yan jihar Kano waɗanda suka ba da gagarumin gudunmawa. To Allah ya taya riko. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Farida Amadu, yarinyar nan 'yan wata 6 a duniya da aka haife ta ba ta da dubura. Likitoci kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun sa mata wata roba da ita take ba haya. 'Yan uwanta da iyayenta sun ce suna neman a taimaka musu da kuɗi naira 290,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki a wannan asibiti, da fatan bayan Allah za a taimaka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗan ƙanƙanin yaro shi ma mai shekaru 5 a duniya. Wannan yaro dai ina fama da wata lalura a makogoro zuwa ƙirjinsa, kuma cutar ba ta tashi sai da daddare. Iyayensa sun ce matuƙar lalurar ta tashi to fa ba iya bacci, shi ma ba zai bacci ba, su ma ba za su yi ba. Da haka mahaifinsu ya shigo da takardarsa, ina roƙonku ya bayan Allah da a samu a taimaka wannan ɗan ƙanƙanin yaro domin dai a raba shi da wannan lalura da take damunsa. Sai kuma takarda ta Ahmad Aliyu. Ahmad Aliyu dai ina neman ku taimaka masa ya bayan Allah da kuɗin da za a yi masa aiki naira 84,000 a asibitin ido na Makka, da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Ahmad Salisu Bacirawa, sai kuma Abraman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.